أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومعلمنا ومربينا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, da yau Laraba 6 ga watan Ramadan shekara ta 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 29 ga watan Afrilu shekara ta 2020 miladiya. Da wannan shine darasinmu na uku daga cikin jerin darasan da muka fara na tafsirin Suratul Ma'ida a wannan wata mai albarka. A za mu tashi kan tafsirin aya ta biyu a cikin Suratul Ma'ida. Malam sai ya ƙara karanto mana ayar da yake an karanta ta jiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. A wannan aya kamar dai irin ayar da ta gabace ta, an fara ta da kiran waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya da Allah da manzannin Allah, suka bi umarni na Ubangiji, sannan suka hannu a wato gabarin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta musu. To kuma a darasinmu na jiya mun yi bayanin mahimmanci na irin wannan kira Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu da ya ayyuhal ladhina amanu. Wannan ba ƙaramin kira ba ne mai mahimmanci da ya kamata duk wanda ya saurara ya kasa kunnensa ya saurara ya ji me ake so a gaya mai. Allah ya ce la tuhillu sha'air Allah, kada ku halasta wato alamomi na ibadar Ubangiji, ƙa'idoji na addini Ma'anar halatta su a nan shine mutum ya wulaƙanta su, ya ƙi ɗaukar su da ƙima. Wanda idan aka ce sha'air, jam'i ne na sha'ira a larabce. Abin da ake so a gaya mana a nan shine kada mu keta iyakoki na Ubangiji a wani al'amari daga cikin al'amuran da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da su. Wannan shine la tuhillu sha'air Allah. Akwai ɗaya daga cikin magabata wanda ya shahara da tafsirin Alƙur'ani, wanda ake ce mai Ata Ibn Abi Rabah, da ya zo fassara sha'air Allah yake cewa su waɗannan sha'air Allah shine dukkan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi ko kuma ya yi hani. Kusan mun ga wannan ma'ana ce mai faɗi na cewa duk wani abu da Allah ya ce a yi ko kuma wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana a wannan abu, to kada mu wulaƙanta wannan umarnin na Ubangiji ko kuma wannan hanin na Ubangiji. Sannan Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa su sha'air Allah ɗin nan shine addini gaba ɗayansa. Duk wani abu da ya shafi addini bai halatta ka wulaƙanta shi ba ko kai mai karan tsaye kamar yadda waɗansu daga cikin mutane suke yi yanzu. Dokar Allah ana binta sannu sannu, ana so kai yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Hajj yake cewa zalik, wancananka waɗansu abubuwa da ka ambata na mas'alar girmama ɗakin Allah, na mas'alar tsayawa wurin ibada a ɗakin Allah, mas'ala ta ɗawafi, mas'ala ta aikin haji, mas'ala ta abubuwa na ibada da ake gabatarwa na yanka da hadaya da ɗawafi a aikin haji, duk da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama sai ya ce zalik, wancananka waɗancan abubuwa, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama waɗannan dokoki na Ubangiji, waɗannan umarni da waɗannan hane-hane da Ubangiji yayi, to lallai fa wannan yana daga cikin abin da yake sanya zuciya ta ji tsoron Allah. Kuma za mu ga a can wannan aya da aka kafa hujja da ita kan ma'anar sha'air, za mu ga abin da take nufi ne manasikal hajj, ayyuka da ake ga sunan da yawa lokacin aikin haji, kamar su tsayuwa a Arafat, kamar su kwana a Muzdalifa, kamar su jifa da ake yi wanda mutanenmu suke ce mai jifan shaidan, kamar sa'ayi wato tsakanin Safa da Marwa da ake yi, wanda yanki ne ban rukuni ne ma a cikin aikin hajji ko aikin umra, kamar ɗawafi, kamar aski da dai shauransu. Duk waɗannan alamomi ne, ƙa'idoji ne na ibadar Allah da ya kamata mu kiyaye. Kada dan an ce mi kaza mu ce me yasa, ko kuma an ce mi kaza ga yadda aka ce mi, mu kuma mi yadda muka ga dama. Duk wannan yana daga cikin la tuhillu sha'air Allah. To shi yasa a nan abin da ake so a nuna mana shine ana so a hane mu gabarin keta haramci na waɗannan ayyuka ta hanyar yin wani aiki wanda zai zo ya tauye su, wanda duk waɗannan ayyuka da aka sa akwai yadda aka tsara masu shari'a, akwai yadda ta ce ka yi jifa, akwai yadda ake yi ɗawafi, akwai yadda ake yi sa'ayi, akwai yadda ake yi wannan aski, duk akwai yadda ake. To kada ka je ka keta hurmarsu, ya kasance yadda aka ce ka yi ba haka ka yi su ba. Sannan a tattare da wannan akwai kwaɗaitar da shi ɗan adam, shi musulmi da ya imani da Allah, kan cewa waɗannan ayyuka ya kawo su alal wajhil akmal, wato a bisa fuskar da tafi cika, tafi kamata. Duk waɗannan alamomi ne na abubuwa na bauta Allah subhanahu wa ta'ala, Wanda ya sanya bayi su bauta mai ta wannan hanyar, imma ya kasance abu ne na halal wanda za a zo a ce kai kaza, ko kuma wani abu ne na haramun idan ka aikata shi, ko da da wannan abin halal ne ka yi shi. Tunda mun san mahzuratul ihram, duk wanda ya cakuɗanya da aikin haji ko kuma ya cakuɗanya da aikin umara ya san abin da ake cewa mahzuratul ihram. Abu ne wanda in kana zaune zaman gida ba wanda ya hana ka ka yi, amma in ka cakuɗa da wannan ibadar sai aka keɓance aka ce kada ka yi, kada ka yanke farcenka, kada ka aske gashinka, kada ka kusanci iyalinka, kada ka sanya wando ko ka sanya riga ko ka shafa turare. Duk wannan suna daga cikin mahzuratul ihram wanda in kana zaman gida lami lafiya duk ba a hana ka wannan ba, amma saboda cakuɗanya da wannan ibada ta umara ko kuma cakuɗanya da ibada ta aikin haji, wacce ibada ce da take buƙatar ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, irin wa'innan abubuwan kuma na kwalliya da fesa turare da sa abin da kake so zai iya jawo kai wata ɗagawa. To shi yasa kun ga duk aka hana mu wannan. To duk irin wa'innan bibiyar su da kula da su, abin da aka ce ka yi ka yi, abin da aka hana ka ka hannu, duk yana daga cikin la tuhillu sha'air Allah. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce mana wala shahr haram. Wannan kamar atafi ne an jingina shi ma abin da za mu fassara a nan shine wala tuhillu ash-shahr al-haram, kada ku halasta wanda yake wata ne na alfarma. Kun ga zai iya kasancewa ta fuskar bayan Allah maɗaukin sarki ya haramta yaƙi a cikin wannan wata, kai ka zo ka halasta ka ce dole sai ka yi. Ko kuma bayan waɗannan watanni an ba su wata miza, an keɓance su da cewa su ashhurul hurum ne, ka zo ka tafka wata tsiya a cikinsu, duk da yake cewa tafka tsiya a shauran watannin ma bai dace ba, haramun ne, amma kai ka zo ka ƙara aiwatar da kanka, ƙara kutsa kanka cikin haramun, ka aikata ɓarna a wannan watanni. Wanda shi idan aka ce ashahar, wata, malaman lugha suna ba shi a ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine sunan wato mudda, tsawon lokaci wanda yake farawa daga farkon fitowar wata a har ya kasance wannan watan ya ɓuya. Kun ga ana cewa ashahar kamar tsayuwar wata, da wata ya fito za a ce wannan wata ne gashi nan ya tsaya har ya ɓuya. Ba don komai suke gaya mai ashahar ba, saboda shahararsa wurin buƙatuwar mutane. Kowa yadda aka yi rabtin mu aka ƙulla mu da wani lokaci na ibada, ko shigar watan azumi, ko shigar watan aikin haji, ko shigar wasu watanni da aka saba ana waɗansu ibadu a cikinsa, za ga mutane sun yi dako suna jiran su ga wannan watan. Kaga abu ne da ya shahara a cikin mutane. Waɗansu daga cikin malamai ma suke cewa an ce mai ashahar li shuhuratihi fi hajatin nasi ilaihi fil ibadat, saboda shahararsa wurin yadda mutane suke buƙatuwa zuwa gare shi kan abubuwa na ibadoji da mu'amaloli da dai shauransu. Sannan akwai fassara ta biyu wanda ɗaya daga cikin manyan malaman lugha wanda ake ce mai azzajjaj yake faɗa, yake cewa ai shi wannan ismun lil hilali nafsihi, shi kansa karan watan, watan da ake faɗa kowane iri ne ana ce mai ashahar, kuma ana jam'insa akan al-ashhur da kuma shuhur. Da aka ce al-haram, abin da ake nufi da al-haram shine al-muharram, wanda aka haramta aikata waɗansu abubuwa a ciki. Waɗannan ashhurul hurum su ne zulqa'ida da zulhijja da al-muharram da watan Rajab. Shi yasa za mu ga guda uku a jere suke, ɗaya kuma a kaɗaice ki shi kaɗai. Rajabun kun ga fardun, su kuma zulqa'ida da zulhijja da Muharram kun ga sard, an jero su gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa game da waɗannan watanni na ashhurul hurum, yana cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, a ciki akwai guda huɗu wanda suke watanni ne masu alfarma, an haramta Ƙirƙirar yaƙi a cikinsu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin hajjatul wada, yake cewa: inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Zamani ya juya kamar yadda yake lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halarci sammai da ƙasai. Ita shekara wata 12 ce. Daga cikin waɗannan watanni 12 akwai watanni guda huɗu wanda aka haramta waɗansu ayyuka a ciki, wanda aka haramta yaƙi a ciki. Guda uku daga cikin mutawaliyatun a jere suke, su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Almuharram, sai kuma guda ɗaya wanda shine Rajab, wanda suke ce mai Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda yake tsakanin Jumada da Sha'ban. An ambaci waɗannan a watanni da hurum saboda an haramta yaƙi a cikinsu. A farkon al'amari, wato farkon zuwan musulunci, aka haramta yaƙi a cikin wannan watanni. Sannan sai aka zo aka shafe wannan haramcin da faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ash-shahrul haram bish-shahril haram. Wato shi wata mai alfarma yana daidai da kwatankwacinsa. Kamar yadda za su zo su yaƙe ku a cikin wannan watan mai alfarma, kada ku ce za ku kame hannayenku, ku ce ba za ku yaƙe su ba dan wata mai alfarma ne. Tunda suka keta alfarman wannan watan suka zo suka yaƙe ku, to kada ku saki hannunku ku ce ku ba za ku rama ba, to kuma ku maida musu martani. To shi yasa hana musulmi kwata-kwata su katabus ko da a cikin wannan wata ne ko kuma watannin ashhurul hurum daga farkon musulunci ne. Amma daga baya an ba su oke, an ba su dama, idan makiya Allah kafirai suka kawo musu hari, suka zo za su cutar da su, ko da a cikin ashhurul hurum ne, su dage su tashi su kare kansu. Kuma idan aka ce alharam a asalin ya larabci, dukkan abin da aka hana mutum shine haram, shine kullu mamnu'in, duk abin da aka hana ka kai. Shi yasa zaka ji wani ya ce li fulanun bi hurmatun, wane yana da haramci a kaina, cewa ba zan cutar da shi ba, ba zai cutar da ni ba, da dai shauransu. Kaga game da dukiya ma da za a bayar aka ce wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Wannan al mahrum din shine wanda aka hana shi amfani da dukiya ko kuma jin daɗi da ita. Shi yasa dai za mu ga da yawa ko kalmar haram da muke faɗa, za mu ga tana kai kawo ne kan hana abu. Yasa da yawa ko littattafai muka duba na larabci, za mu ga ana fassara haramci za a ce almanu'u, a haramta ma yin wani abu, a hana ka yin shi. Yasa a can suratul Qasas Allah yake cewa wa harramna alaihi almaradi'a. Kaga an hana shi wato kama nonon waɗansu daga cikin mata wanda aka bujuro mai da su a can kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To shi yasa ko mas'alar hajji da aka ce al-ihram bil hajj, kaga ana nufin hana mutum waɗansu al'amura wanda suke sanannu ne. A haka nan shi kansa da aka ce albaitul haram, ita ce Ka'aba, wacce ɗaki ne mai girma, wuri ne mai daraja, mai falala. Za mu ga an tattaro waɗansu abubuwa an jingina mai wanda aka hana su. Shi yasa hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba ranar fathu Makka, yake cewa wannan gari, wato garin Makka, haramun, wato an hana yin waɗansu abubuwa a ciki. Haramahu Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya haramta shi, yawma khalaqa samawati wal ard, ranar da ya halarci sammai da ƙasai. Sai yake cewa fa huwa haramun, yana nan dai akan wannan hanin da aka yi na aikata waɗansu abubuwa a ciki, bi hurmatillahi ila yawmil qiyama, da haramcin da Allah ya yi wa wannan gari har zuwa ranar tashin alƙiyama. La yu'dadu shawkuhu, ba a cire wata bishiya ko wata ƙaya a cikinsa. Wala yunaffaru sayduhu, hakanan idan an ga abin farauta ba a korarsa, sai dai kawai kai shiru ka ƙyale shi ka kame hannunka. Wala tultaqatu luqtatuhu illa liman arafaha, Ba a tsintar abin tsinta a wannan wuri sai ga wanda zai zo ya sanar, ya ta yawo yana shela cewa gashi na ga abu kaza. To shi yasa duk wannan kalma dai tana da alaka da ash-shahrul haram. To irin waɗannan abubuwa da aka haramta a cikin wannan wata, to kada mu je mu kuma mu halasta su, kada mu je mu wulaƙanta su, kada mu je mu ƙi bin umarnin Allah game da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walal hadi, abin da ake nufi da hadaya a nan shine abin da aka ba da na kyauta zuwa ɗaki mai alfarma na dabbobin ni'ima dan a yanka. Idan aka yanka, fakirai da miskinai su amfani da wannan abin yanka. To haka nan wannan dabbar da za a ba da saboda a tafiyar da ita zuwa ɗaki mai alfarma don miskinai da fakirai na garin Makka su amfana, to fa kamar hani ne kan cewa kada a je a cutar da wannan dabbar. Idan ka ga dabba an keɓance ta don wannan amfanin, don waɗansu mutane da ba su da shi da ake so a je a isar musu, kada ka je ka cutar da wannan dabba. Sannan walal qala'id, haka nan wacce aka rataya wani abu a tozanta daga cikin wannan hadaya kenan, ko kuma aka rataya shi a wuyanta don ya nuna mana cewa wannan abu fa na Allah ne, mutanen Allah za a yi wa hidima, fakirai za a yi wa hidima, an gabatar da shi ne zuwa ɗakin Allah. Duk abin da aka sa na alama, ko alama ta takalmi, ko alama ta bishiya, ko alama ta wata igiya, ko wani zare, wanda su a jahiliya daman can suna yin irin wannan don su nuna cewa wannan fa kyauta ce zuwa ɗakin Allah. Sannan kuma da musulunci ya zo ya tabbatar da wannan, Allah sallam ya kora taguwa da yawa, raƙuma ya kora su, ya tafi da su zuwa garin Makka, ya yanka adadi mai yawa wanda kusan zai kai 60 da hannunsa don ya kasance hadaya kyauta ga mutanen harami. Kuma a nan za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi atafin alhadi akan alƙala'id. Za mu ce hadaya dai ita ce alƙala'id, kamar wata siffa ce da aka yi wannan hadaya. Kun ga an keɓance abu, an ambaci alkhas, sannan kuma bayan nan aka ambaci al'am, saboda ita wannan qala'id ɗin ita ce ashraful hadi, saboda an ba ta wata kulawa mai mahimmanci. Ko a can lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, idan aka ce wannan hadaya ce sannan aka yi mata wannan alamar a jikin da, to ana nuna fa cewa wannan special abu ne. Shi yasa ɗaya daga cikinsu yake cewa halaftu bi rabbi makkata wal musalla, halaftu bi rabbi makkata wal musalla wa anaqin hudina muqalladatin. To kaga yayi bayanin cewa ga waɗansu wayaye na raƙuma da aka ba da hadayarsu, amma sai ya ƙara siffar muqalladat, an musu wata alama a kunnuwansu ko kuma an musu wata alama a wuyansu, saboda a gane cewa waɗannan dabbobi ne waɗanda suke keɓantattu. To shi yasa nan ma'anar da za mu faɗa shine mu ce kada ku halasta hadaya da aka yi don aka yi ɗakin Allah, musamman ma waɗanda aka yi musu wannan alamar, tunda suna da matsayi, suna da mahimmanci, suna da ɗaukaka sama da waɗanda ba a yi haka ba. Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suke cewa game da alƙala'id, ai ana nufin ashabul qala'id, su waɗanda suke da waɗannan alƙala'id ɗin, mutanen kenan waɗanda ba mamaki su ne masu dabbobin, sun yi wa dabbobinsu alama, su ma sun yi wa kansu alama, saboda a gane cewa sun koro dabbobinsu ga kalarsu, kada a bijiro musu da wani abu na cutarwa. Saboda su a can lokacin jahiliya, Larabawa sun kasance idan za su fita zuwa harami suna yi wa kansu wannan kamar ƙulli ɗin ko kamar sarƙa ko wata alama. Hakanan suna yi wa raƙumansu wannan alamar da abubuwan bishiyoyi.
Ta yadda idan sun dawo Makka za a amintar da su gabarin abokan gaba, za a gane cewa alama ce ta cewa su mutanen da suka zo ibada ne, har ma ga alama sun koro waɗansu abubuwa na dabbobi ta yadda idan aka gansu ba za a bujuro musu da wani abu na cutarwa ba. To kaga idan muka duba sai muga wannan wawu ɗin, idan da mun ce atafinta aka yi, to wannan ko da an yi atafi ne amma ma'anarsu daban-daban. Waccan alhadi kaga ana nufin hadaya, maimakon mu ce alqala'id ita ma hadaya ake nufi da aka ƙulla mata wani abu, to shi ma sai mu ce su ashabul qala'id ɗin ake nufi, masu wannan raƙuma. Kaga an samu bambanci kenan, ba a ɗauki ma'ana guda ɗaya ba. Allah maɗaukakin sarki ya ce wala aminal baital haram, sannan kada ku halasta jinin waɗanda suka fuskanci ɗakin Allah mai alfarma. Mutum ya nufi ɗakin Allah don bautawa Allah, don akwai wani abu tsakaninku da shi, ka bujuro mai da cutarwa. Nan albaital haram abinda ake nufi ita ce alka'aba almu'azzama sharafaha Allah. To kada ku bujuro musu da cutarwa, alhali waɗannan mutane sun zo ka'aban nan suna neman fadlan min rabbihim, falala ta ubangijinsu, suna neman arziki daga Allah, suna neman riba ta kasuwanci da suke, sannan suna neman yadda Allah bisa su abin da suke riyawa, tunda ba lallai ne ya kasance yadda Allah suke nema ba. Saboda shi kafiri da muke gani ba shi da wani rabo a cikin yadda Allah in ba ya dawo kan hanya ta addini ya musulunta ba. Amma sai mu ce bisa yadda yake zato, shi yana zato wannan aikin da yake gaba ɗaya wato neman yadda ne na Ubangiji, alhali kuma mu mun san ba haka bane. Allah ya ce wa idza halaltum, wa idza halaltum, idan kuka warware kuka kwance wannan harama taku ta aikin haji ko umara, to fastadu, fastadu, sai ku yi farauta. Amrun, wannan umarni ne da ake na ibaha, na cewa halas ne ka aikata abu kaza. Mun san umarni yana da uslubi daban-daban a cikin shari'a, sawa'an a cikin Alƙur'ani ko kuma a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, al'asul game da abin da ya shafi al'amr shine yaqtadi wujub, amma akwai yadda wani umarnin zai zo ba za a ce yaqtadi wujub ba, sai dai ko dai ibaha ko kuma istihbab ko dai abin da ya kama da haka. To shi yasa anan duk da yake umarni ne, umarni ne aka yi, gashi nan aka ce wa idza halaltum fastadu, idan kuka warware haramaku ta aikin haji ko ta aikin umara to ku yi farauta. To shi yasa anan wannan ba za mu ce umarni ne na tilas kan cewa dolen dole in dai ka warware ihrami to fa sai ka je ka yi farauta. Kun ga da za a yi haka da an sa mutane cikin haraj. Amma abin da malamai suke cewa wannan amru ibahatin ne, abu ne na mubah. In ka ga dama bayan ka warware ihrami ka je kai farautarka, in ka ga dama ka tsaya kada ka yi. Shi yasa anan a cikin tafsirin Ibn Kathir bayan ya ambaci wannan ayar ya ce wa idza halaltum fastadu, ya ce idza faragtum min ihramikum wa ahlaltum minhu faqad abahna lakum ma kana muharraman alaykum fi hal al-ihram min as-sayd. Yace idan kuka warware ihramin ku to fa yanzu an halatta muku abinda da aka haramta muku na farauta. To sai ya ambaci mas'alar yake cewa ita ce abinda usuliyun suke cewa amrun ba'da al-hadr, amrun ba'da al-hadr, umarni bayan an hana ka wani abu. Da an ce ka kai kaza, sannan a zo a ce kuma ka zo kai wannan abu. To sai ne Ibn Kathir yake faɗa yake cewa was-sahihu, magana ingantacciya, allazi yathbutu ala sabr, wanda idan mun kakkasa ta ba za mu samu matsala ba, za ta fito a daidai, shine annahu yuraddu al-hukmu, irin wannan hukuncin ana mai da shi ne zuwa me ila ma kana alaihi qabla an-nahy, abinda yake kafin wannan hanin shine mu ce me fa idza kana wajiban raddahu wajiban. Idan wannan abin da aka hana ka in wajibi ne, to yanzu bayan an zo an ce kai ya zama wajibi. Hakanan Idan ya kasance mustahabbi ne, to yanzu bayan an zo an hana ka an ce kai, yanzu kuma ya zama mustahabbi. Haka nan in mubahi ne, to yanzu ma idan aka zo aka ce ai kai bayan da an hana ka, ya zama mubahi. To kuma duk wanda suka zo suka ce irin wannan umarnin, in ji Ibn Kathir, yana tafiya ne akan wajabci, to za a ba su matsala da ayoyi da yawa na Qur'ani da suke rusa wannan magana tasu. Wanda ya ce a sandare yake duk wani umarni amru ibaha ne, shi ma zai ba wa kansa matsala. Amma gaba ɗaya ya ce idan muka duba, wallazi yantazimu al-adillatu kulluha hadha alladhi dhakarna. Ibn Kathir ya ce wannan abin da ya ambata kusan shine zai tattaro mana magana gaba ɗaya, ya kasance a mun fita daga cikin saɓani. Sannan kuma shine abin da yawa daga cikin malaman usulul fiqh suka ambata kuma suka zaɓa, wallahu ta'ala alam. To shi yasa anan abin da zamu komar da wannan umarni shine zai kasance al-ibaha, tunda mun san yin farauta kafin mutum ya zo ya harama da aikin haji ko aikin umara wajibi ne ko mustahabbi ne ko mubahi ne. Mafi karanci mu ce mai mubahi. Dan na zo yanzu na ƙi yin farauta, ba yadda zaka ce ai dole malam sai ka je ka yi farauta, ba wanda ya saka, ba wanda ya wajabta ma. To tunda abu ne mubahi, aka zo kuma aka ce in muka yi harama da aikin haji ko muka yi harama da aikin umara kada mu yi, to daga baya kuma aka zo aka ce mu yi, to kaga zai kasance ya zama amru ibahatin, wato umarni na mubahi kenan, ba na dole ba. To da haka ake fahimta ayin Alƙur'ani, ka jona can da nan, ka fahimci can, ka jona shi da nan, sai ya ga ma'ana ta tashi. Idan ka zo ka fahimta a sandare, mutum yana sabon ɗan koyon ilmul usul, aka zo aka ce wa idza halaltum fasṭadu, yazo ya ce ai kowa ya gama aikin haji ko ya gama aikin umara sai ya je ya kama farauta, kaga ya sa mutane cikin haraj. Mutane miliyan nawa ne, mutane dubannai nawa ne suke zuwa aikin haji ko suke zuwa aikin umara, ka ce kowa sai ya ɗauki sandarsa ya fita ya yi farauta a nan gefen Maka bayan ya gama, kaga ka zo da abin da hankali ba zai karba ba. To shi yasa da haka ake gwamawa, ake fahimtar dalilai na Alƙur'ani ko kuma dalilai na sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mana wala yajrimannakum, kada wato shana'anu qaumin, jin haushin waɗansu mutane shine shana'an, wanda wannan shana'an malaman ƙira'a sun kasu kashi biyu. Waɗansu na cewa shan an da yi wa nunun sukun, waɗansu na cewa shana'an da yi wa nunun fataha, wanda dukkan su lugha ce biyu ta Larabci, ƙira'a ce ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bi ayyihi ma qara'ta ajza, duk wanda kai karanta da shi yayi, zaka samu ladan karanta Alƙur'ani. Jin haushin waɗansu mutane kada ya ɗauke ka ka je saboda me? An saddukum anil masjidil haram, saboda dalilin sun hana ku shiga masallaci mai alfarma. Kaga an ce an saddukum, wannan ƙira'a ce mai zaman kanta wanda mu riwaya Hafsu haka muke karantawa. Takdirin abinda malamai suke fassara shine li ajali an saddukum, sai ya kasance an wa ma dakhalat alaihi tana mahallin wato yi wa maf'ulin li ajalihi nasaba, sai ya kasance li an saddukum ko kuma li ajali an saddukum, ƙira'ar an kenan. Kaga abu ne ya riga ya faru tuntuni, abin da aka yi musu shekara ta 6 na katange su gabarin ɗakin Allah. Kaga kada su damu cewa dan su ma wani zai zo ɗakin Allah su ce za su ɗau fansa su hana shi. Kaga ana magana abin da ya faru fil madi. To sannan kuma akwai ƙira'a ta biyu, shi kuma wala yajrimannakum shana'anu qaumin in saddukum. Kaga in saddukum, kaga as-saddu yakunu mustaqbalan, nan gaba ake nufi. Idan wani yanayi ya zo gaba sun kare ku gabaran ɗakin Allah kamar yadda suke muku a can baya, to fa kada wannan ya sa ku zo ku yi tirjiya, ku ce a'a ba za ku yadda ba, ba za ku fahimce su ba. Za a zo a yi ta tirzawa ana tattauna. Ka yi wa mutum adalci, abin da ake nufi kenan a nan. An ta'tadu, hatta kai kun je kun ce za ku ɗau fansa Ta hanyar ƙwace musu dukiyarsu ko kuma ta hanyar karkashe su. To ba a haka. Mutumin da ya yi man tsiya, to sai ka mayar mai da alkhairi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Yasa wanda ya mummuna ka saka mai da kyakkyawa, wata rana zai zo shine a ƙasa, kai ne a sama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, shine ku taimaki junanku akan abin da yake na ayyuka na alkhairi da kuma tsoron Allah. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa abin da ake nufi da albir wat taqwa, ko kuma abin da ake nufi da albir, shine mutaba'atu sunna, bin sunna, wato bi na diddigi. Ma ahsana hadha tafsir, ma dalla da wannan tafsiri na Abdullahi dan Abbas. To shi yasa mu taimaki su junanmu wurin tabbatar da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko za a bata mana rai, ko za a cutar da mu, ko za a tsangwame mu, ko me za a yi mana, ya kasance mun wato kafe, mun cije akan hidimtawa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan abin da yake saɓo ne da kuma wuce gona da iri. Kada ya kasance mun taimaki juna kan yin saɓo, mun taimaki juna kan aikata kafirci, mun taimaki juna kan zaluntar wasu. Abin da Allah Maɗaukakin sarki kullum yake umartar bayinsa muminai shine su taimakekeniya wurin assasa aiki na alkhairi ta kowace fuska. Duk in aka ji an ce alkhairi ne, to a samu rawar jiki kake yi, gaggawa kake yi wurin aikata wannan alkhairi. Sannan duk abin da ka ji an ce na sharri ne, ƙoƙari kake ka nisance shi. In ma ka ga wani zai kusa da wannan abu, ko daga cikin naka ko wanda ba naka ba, ƙoƙari kake ka tunkuɗe shi, ƙoƙari kake ka wato hana shi gabarin wannan mummunan aiki. Shi yasa hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Annawas ibn Sam'an ya rawaito radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anil bir, game da aikin alkhairi, sannan na tambaye shi game da aikin sharri, aiki mummuna, aiki na sabo, ya za a yi in gane bambanci tsakaninsu? Sai manzon Allah ya ce albirru husnul khuluq, albirru husnul khuluq. Ayyuka na alkhairi su ne kyautata ɗabi'u, ɗabi'u masu kyau. Duk wanda ya ganka ya ce kai wane yana da ɗabi'a mai kyau, ai wane mutumin kirki ne, ai wane kaza, to wannan shine albir. Kuma kai kanka a karan kanka in ka san na kirkin ne, zaka ji cewa kai na kirkin ne. Amma na banzan ne, zaka ji kai na banza ne. Sai dai kullum ka rinka ƙoƙarin gyarawa da addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu gaba ɗaya da daga mu akan wannan addini. Sannan manzo Allah ya ce mai aikin laifi shine abin da zai taso sama a rai, ka ki samun kwanciyar hankali. Kuma za ka ga aikin laifi wa karihta an yattali alaihi nas, kana kyamatar mutane su san wannan abu. Duk abin da za ka ringa ɓoye-ɓoye a kai, kana ɓoɓɓoyewa, ba ka so a gane kana yi, to tabbas ka binciken ka, wannan abin da wahala ya kasance abu ne na alkhairi. Amma abin alkhairi ne abin da za ka zo kai murna, ka ɗaga kai da shi ma, ka rinka nuna cewa masha Allah, Allah maɗaukin sarki ya datar da kai kan ayyuka na alkhairi, kuma mutane ka ji suna yabanka, ba dai yaban da zai zo ya tasiri a kanka har al'amarin ya zo ya koma al'amarin riya ba. Dole ka yi iya ƙoƙari wurin taskace aikin naka, wurin gyara niyyar taka, don kada wani abu na sharri ko kuma na riya ya je ya fada a ciki. To kun ga a nan a hadisin an fassara mana al'ithm shine abin da zai dame mu a rai kuma ba ma so mutane su sani. To irin wannan abun kada mu iya ƙoƙarin mu wurin taimakekeniya a kansa, kada mu sake mu taimaki junan mu kan irin wannan abu. Waɗansu daga cikin jahiliyun za mu ga sun fassara al'ithm ɗin nan da alkhamr. To koma fassarar ta ɗauka, za mu yi kafa dalili da wannan baitin nasu da suke cewa sharibtul ithma hatta dalla aqli kazaka al-ithmu yadhhabu bil uquli.
Yake cewa ya sha giya, ita ce al'izm a wurinsu, har hankalinsa ya gushe. Daman hakanan giya take kusar da hankula. To kun ga wannan duk zamu ce tafsiri ne na izm da wani ɗaiɗaiku daga ciki, wanda duk wannan zaka iya tattara su a matsayin aiki na laifi. Kada mu je mu taimaki junanmu akan aikata irin wannan ayyuka na laifi. Ƙarshen wannan aya, Allah maɗaukakin sarki ce wattaqullah, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, shine ku ji tsoron Ubangiji, ku faɗa ku, kada ku je ku tozarta da abin da Allah maɗaukakin sarki umarce ku da shi. Kada ku wuce gona da iri, kada ku gota ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce ku yi, ku je ku yi wanda ba a sa ku ba. Saboda Allah maɗaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin iqaba ne, mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba umarninsa, sannan kuma ga wanda ya alal misali wuce gona da iri kan iyakar da aka sa masa. Wanga wannan aya akwai narkon azaba sosai, sannan akwai tsoratarwa mai girman gaske na kan cewa ya kamata mu kula, ya kamata mu faɗaku. A ƙarshen wannan aya za mu yi tambihi kan wani dalili na saukarta da za mu ga da yawa daga cikin masu a tafsirai suna ambatarsa, wanda suna cewa ta sauka kan wani mutum da ake ce mai al-Hutam. Sunansa na asali shine Shuraih ibn Hind ibn Daba'a al-Bakri. Ya zo garin Madina, ya wato da ya zo garin Madina ya je ya aje dabbobinsa da kayansa a can bayan Madina, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa manzon Allah, ila matad'un nas, izuwa me kake kiran mutane? Faqala, sai manzon Allah ya ce mai, ina kiran mutane ne ila shahadati Allah ilaha illallah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, kan tauhidi da yin sallah da ba da zakka. Sai ya ce manzon Allah, Hasan, illa anna li umara, amma ni fa ina da waɗansu sarakuna, ina da waɗansu mabiya da sarakuna wanda suke gabana, la aqta'u amran dunahum, babu abin da zan je yin aiwatar face sai sun sa baki, sai da bakin su. Wala'alli uslim, ba mamaki musulunta, wa ati bihim, in zo da su wurinka ya rasulullah. Sai ya fita daga wurin manzo Allah sallam ya tafi. Da ya tafi a manzo Allah sallam sai yake cewa sahabbansa, daman kafin ya shigo manzo Allah ya ce wa sahabbansa, wani mutum zai shigo muku daga Rabi'a, wata kabila ce, ya takallamu bi lisani shaitan, yana magana da harshen shaitani. To lokacin da Shuraih ya fita daga wurin manzo Allah sallam, sai manzo Allah ya ce laqad dakhala bi wajhi kafirin, ya shigo da fuskar kafiri maƙiyin Allah, ba musulunta zai ba. Wa kharaja bi qafa ghadir, ya juya ta ƙeya, wato ya ba da ƙeya, ba da ƙeya wanda yake mutum ne mayaudari maha'inci, ha'inta mu zai. Wa man rajulu bi muslim, wa man rajulu bi muslim. Manzo Allah ya ce wannan ba musulunta zai ba, musulmi bane ba. To bayan wannan mutumin ya fita da ake ce mai al-Hutam, sai ya tafi ya samu wuri can fili da ake aje dabbobi da manzo Allah sallam ake kawa na sadaka, sai ya tattara su gaba ɗaya ya gudu da su, yana yin waƙoƙi akan hanya na nishaɗi, yana cewa qad laffa al-lailu bi sawaqin hutam, yake cewa na tattara kayan nasu gaba ɗaya na sha kwana da shi. Laysa bi ra'i ibilin wala ghanam, ni ba mai kiwon raƙoma ba, ba mai kiwon wato tumaki ba, amma kawai na samu a banza na tafi. Wala bi jazzarin ala zahri wadam batuni yaman wa ibn hind lam yanam, yace gashi sun kwana suna bacci, ni kuma ban yi bacci ba. Ba ta yuqasiha gulamun kazzalam qadalla jusaqini khaffaq alqadam. Ya tafi yana ta wannan waƙoƙi yana nishaɗi. Da aka wayi gari musulmai suka neme shi ba same shi ba. To lokacin da shekara ta gaba ta zo, manzo Allah sallam ya fita umarar da ake ce mata umratul qadiyya, wato umarar da har ya zo zai aka hana shi, aka tsaye da shi bisa waɗansu sharaɗai da aka yi, wata ake ce mata umratul qadiyya. Sai ya ji a waɗanda suka zo aikin hajji daga Yamama suna cewa a haza hutam, ai ga hutam ce wanda ya wancan rashin mutuncin da shi da abokansa. Alhali a lokacin har ya sa Sarƙa haka a jikinsa da shi da dabbobinsa. Daga cikin waɗanda ya sa waɗannan alama har akwai dabbobin da ya kwata ɗin nan ya sata daga nan Madina, ya zo zai kawo su hadaya zuwa ɗakin Allah. To a lokacin sai musulmai suka bujuro mai, za su yi mai far su gama da shi. To sai wannan aya ta sauka tana hana su cewa su bar shi, su ƙyale shi. Wannan mun ga tana da alaƙa matuƙa da wannan aya da muka karanta. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan abubuwa da muka karanta na faɗakarwa gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da su. Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa da kamanta abubuwan da muka wato saurara na hani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon hannuwa gabarin su. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada gaba ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.